Allah yakan rantse da komai idan ya ga daman ya rantse da shi, amma kai bawa ba ka da izinin ka rantse da komai in ba Allah ba. Man kana halifan falyahlib billah. Annabi ya ce duk wanda zai rantse to ya rantse da Allah, ko ya ja bakinsa ya yi shiru. Bawa ba yi da hurumi ya rantse da wani abu idan ba Allah ba, amma Allah kan rantse da duk abin da ya ga dama daga cikin halittunsa. Ɗaya daga cikin hikimomi da yake tattare da rantsuwa da waɗansu halittu da Allah ke yi shine don jan hankalin bawa zuwa ga yayi nazari bisa wannan abu da Allah ya rantsuwa da shi. Idan ya ce wa shamsi wa duhaha, ya yi rantsuwa da rana, ya yi rantsuwa da hantsi. To in za a maka bayani akan hantsi da abin da hantsi ke ɗauke da shi, darussa ne na tsawon watanni.
Allahu Akbar.
Akwai hikima a ciki ko ba hikima? To lokacin da ka ji Allah ya rantse da wani abu, hankalinka ya kai kan wannan abun, ka yi nazari a kai, za ka ga bayyanar ayoyi na Allah, ikon Allah, abun da ke tabbatar da kaɗaitakar Allah shi kaɗai a cikin bauta, bayi da abokin tarayya. Wasama'i wa tariq, wurare da yawa Allah yana rantsuwa da sama. Sama tana daga cikin manya-manyan ayoyi na Allah, wadda idan bawa zai zauna ya yi nazari game da halittar sama, zai ga abubuwan da za su sa ya sallama wa Allah. Ya sallama wa Allah. Kasan idan mutum baya bibiyan ayoyin Allah, waɗannan al'ayatul kauniya, baya nazari da tadabburi a kansu, to sai a zo a wayi gari wani harkan technology yana burge ka, amma sai ka ga Allah bayi burge ka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Saboda wancan ka kai hankalinka kai, ka kalli abun ya baka mamaki, amma ga halittun da suke kewaye da kai wadda Allah ya halitta, abun bai zama abin sha'awa ba. To kuma dukkan waɗannan halittu, ɗaya daga cikin sirrin nusar da kai zuwa gare su shine a nuna maka Allah Allah ne.
Allahu Akbar.
Yana daga cikin aya da sama take ɗauke da shi shine girman sama. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas.
السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Allah ya ce halittar sammai da ƙasai shine mafi girma akan halittar mutane. Duk yadda jirgi zai falfala gudu, bai isa ya je ya wuce inda sama ta yi rumfa ba. Akwai aya ko ba aya?
Allahu Akbar.
Idan aka ce bayi ne za su yi wannan rumfan, har duniyar ta tashi ba za su yi wannan rumfar ba. Yana daga cikin aya da sama take ɗauke da shi, tsayuwanta ba abin da ya tokare ta. La haula wala quwwata illa billah.
Allahu Akbar.
Ka duba girmanta, ka duba faɗinta, ka dubi tsayuwarta. Rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha.
الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allahu akbar. Allahu allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya ɗaga sama ya tsayi da ita da sauran sammai ba tare da wani gwafa ko ginshiki da ya tokare su ba.
Allahu Akbar.
Thumma stawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi daidaito wadda ta dace da shi.
Allahu Akbar.
Wa sakkara shamsa wal qamar, Allah shine ya hore rana da wata tutur haka suke.
Ba wadda ya isa ya baka tarihin faruwar zirga-zirgar rana da wata. Kullun ya jari li ajalin musamman, kowannensu na gudana zuwa ga wani ajali ƙayyadadde da Allah ya ajiye mishi. Yudabbirul amra, Allah shi ke tsara abubuwa. Duk wani al'amari Allah ke tsara shi a mai fasali yayi zai kasance. Yufassilul ayati, shi ke rarrabe ayoyi yayi bayanin su daki daki. La'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, ko za ku yi yaƙini game da ayoyin Ubangijinku.